Kun san cewa a yau ne jam'iyyar APC ta gudanar da zaɓukan fitar da gwani na takarar shugabancin Najeriya, inda mambobin jam'iyyar daga sassa daban-daban na mazaɓu 8,809 da ke faɗin Najeriya suka fito ƙwansu da ƙwarƙwatansu domin zaɓen 'yan takarar da suka kwanta musu a rai, inda shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya samu ƙuri'u masu yawan gaske daga jihohi daban-daban inda aka gudanar da zaɓukan. A wani ɓangaren kuwa, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya ICPC ta mai da martani akan batun hana jigajigan jam'iyyar ADC ganawa da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru Ahmad El-Rufa'i da yake tsare a hannunta fiye da watanni 2 da suka gabata. Hukumar ta ce har yanzu akwai umarnin kotu da ya hana ziyartar tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufa'i. Idan muka leƙa jihar Kano kuwa, ɗan majalisar tarayya daga mazaɓar Kiru da Bebeji Abdulmumin Jibrin Kofa ya tara malamai da limamai domin gudanar da addu'o'i na musamman domin samun nasarar shugaba Tinubu da Abba Kabir Yusuf da sauran 'yan takarar jam'iyyar APC a zaɓen shekara ta 2027. Masu bibiyar mu a wannan kafa, ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da waɗannan labarai da muka kawo muku a comment section.